Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Jana. Mun tsaya ne a inda muka ji Hajiya ta ce Allah sarki ɗan malam, Uwani ta cutar da shi wajen salwantar mai da cikinsa. Ba ma ita kaɗai ba, ta ce har Amina in ta samu ciki sai ya bi rariya. To ita Allah ne, ta isa ta ja da abin da ya ce ne? Sai jikinta ya fara rawa kada Uwani ta farga da cikin Amina, shi ma ta ga bayansa. Domin ba ta da imani. Allah sarki Nasir bawan Allah, har da shi ma bata bar shi ba. Ba ruwan shi, mai sanyi da haƙuri, duniya ma bata dame shi ba. Duk cikin 'ya'yanta shi kaɗai ne. Tabbas malam bai wani damu da lamuransa ba. Ashe da dalili, ga Nazir da 'ya'yansa su ɗin ma ba dai ka ji malam na maganarsu ba, duk da yake son ganin jikokinsa a gabansa. Shi ma ashe da dalili. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai dai uwan ta yi kuskure, tana taƙama da boka da malam ne, su kuma Allah suka riƙe. Ko ɗaya abin da ta yi ma 'ya'yanta bai dame ta ba. Dan sun yi nesa da ita ba shi ke nuna sun manta da iyayensu ba. Ba ta baƙin ciki da haka, tunda suna can suna nema ma kansu ne, kuma tana da yaƙinin addu'ar ta gare su shi take tsare da su duk kwanan duniya, sai sun kira ta sun gaishe ta. Sannan haka malam, sannan duk wata daga Nazir har ɗan malam suna aiko mata da kuɗi. Haka ma malam, ko da ba sa cikin wahala, amma ba su manta cewa iyayensu na da haƙƙi a kansu ba. Ko Nasir sai dai ta ce Allah ya biya shi da gidan aljanna, shi da Jafar. Ga Sa'idu, wallahi tallahi yau ko mutuwar Umaru da Nazir suka ba za ta ce ta yi kukan maraici ba, domin Sa'idu ɗa ne kamar da goma. Sannan ga Nasir da Jafaru da bai taɓa saka ta ji zafin rashin zaman 'ya'yanta biyu kusa da ita ba. Ga matansa, tsakaninsu sai mutuntawa da martabawa. Har da matar Nazir Hidaya, in bata kira ta yau ba za ta kira ta gobe ta gaishe ta. In kuma suka zo garin ba ta sauka a ko'ina sai shashinta, sai ita ce ta je shashin Uwani ko Nasara. Ta fi ma daraja ta fiye da Sakina, domin kaf cikin surukanta ba ma wacce ta raina irin Sakina, to me zai dame ta? Ita Allah ta riƙe kuma da shi ta dogara, boka ko malam ba su isa su ja da ikon Allah ba. Za ta nuna ma Uwani da dukkanin mugaye irin ta su Maliya da masu ɓoyayyen waɗanda Allah bai bayyana su ba, domin ta tsorata ta ma kasa yarda da kowa. Gani take tunda Uwani ta cutar da ita, to wanda ba ta yi tunani ba shi ma zai iya cutar da ita. Kafin su bar da cikin Amina ya kamata ta yi wani abu a matsayinta na uwa. Yau dai ta cire kawaici da kunya da nuna ikonta. In ta gamar su boka da malam, ita ta riƙe Allah, sannan ba bai isa yawa mutum abin da Allah bai masa ba. Za ta kare Amina da abin da ke cikinta har sai ya bayyana lokacin da ɗan zaki ya girma, ba su isa su ga ƙarshensa ba. Umaru zai haihu tabbas, zai wa ƙwansa daga tsatso mai daraja, tsatson Sa'idu da Hadiza. Ta sani addu'arta ne Allah ya amsa, ta daɗe tana fatan ganin zuri'a mai yawa ta ɓangaren Umar da Amina. Tun kafin malam ya haɗa wannan auren, burin hakan ke ranta. Za ta nuna musu ba su isa ba, Allah ya fi su. Sannan suna raye za su yi komai da yardar Allah, suna fara ganin rashin nasara har abada a cikin rayuwarsu. Sannan burukansu ba zai taɓa cika ba. Tsam ta miƙe, Amina ta leƙa ta ga ta samu barci. Kafin ta kaɗa kai ta shiga ɗakinta, wayarta ta sake ɗauka ta kira ɗan malam, har a lokacin yana cikin ɗaki bai fito ba. Farin cikin abin da Hajiya ta faɗa mai ya kasa sakin shi, tsammanin abin da baka tsammani ba wajen wanda baka yi tsammani ba. Saratu na falo nan ta samu barci ya leƙa ta ya gani, shi yasa ya dawo ɗaki ya zauna. Kawai yana ta tasbihi da yi ma Allah kirari. Lokaci ɗaya soyayyar abin da ke cikin Amina ya shiga ransa, shiga ran da ko Sakina in ta samu ciki bai taɓa ji fa. Fata yake tare ta Allah ya bar masa wannan cikin, shi kaɗai yake tunanin haihuwar Amina zai faranta ran Malam da Hajiya da Baba Sa'idu fiye da tunaninsa. A lokacin ƙirjinsa ke buɗewa da sunan Amina da dukkanin abin da ya faru tsakaninsu. Sai ga wani kira daga Hajiya, gabansa ya faɗi ya rinƙa Allah Allah ya sa ba cewa za ta yi wasa take mai ba. Sai da ta gama ringin sannan ya bi bayan kiran. Sai a wannan karan ne Hajiya ta bari suka gaisa cikin yanayinta na rashin daɗi ta ce, "Ina fatan maganar da na faɗa maka baka faɗa wa kowa ba ko?" Kai tsaye ya amsa mata da eh Hajiya, ta gyara zama tana faɗin, "To kaman alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa, ciki kuwa har da matanka da Sa'idu da abokanka Aliyu ko ƴan uwanka. Ban amince ka sanar da kowa Amina na da ciki ba." Cikin mamaki ya ce, "Hajiya, har da malam?" Hajiya ta ce, "Ni zan sanar da shi da kaina. Ta wannan ɓangaren ka bar maganar nan Asiru Umar, ban yarda da kowa ba. Za a iya cutar da abin da ke cikin Amina. Na yi alƙawarin da sunan Allah zan bata kariya, saboda haka kai shiru da bakinka." Cikin gamsuwa ya ce, "Na fahimta Hajiya, Allah ya saka da alkhairi." Hajiya ta amsa da amin ta ci gaba da faɗin, "Sannan zan ɗauki Amina daga idon mutane saboda wasu dalilai. Ba na son bayan ni da kai da malam wani ya san da maganar cikinta da kuma inda zan kai ta har zuwa lokacin da cikinta zai isa haihuwa." Cikin mamaki ya ce, "Hajiya, ina kenan?"
Kai tsaye ta ce, "Abuja zan kai ta wajen Aisha, can za ta zauna na wani lokaci kafin abubuwa su daidaita." Dan malam mamaki ya cika shi, sai dai bayi ma iyayensa gaddama, ya ce, "Shikenan Hajiya, ki yi duk abin da ya kamata." Ta jinjina kai kafin ta ce, "Kada ka damu, zuwa lokacin da za ku san dalilin haka, sannan zan ba ta wayar nan a hannunta, in ta koma can ku ci gaba da maganar ta waya." Cikin girmamawa ya amsa mata kafin cikin wani yanayi ya ce, "Tana lafiya ko?" Hajiya ta yi murmushi kafin ta ce, "Lafiya ƙalau. Jiya ne ta kwana da zazzaɓi, shi ne muka je asibiti likita ya auna jininta sai ga ciki. Ka ji abin Allah ko? Ko ni da nake tare da ita Allah bai bani ikon gano hakan ba. Shi yasa na yarda akwai abin da Allah ya ɓoye kan cikin nan na Amina. Umaru, ka dage da addu'a. Dan Allah, azkar safe da yamma da karatun Alƙur'ani. Na yarda bawa bai isa yi ma mutum abin da Allah bai masa ba. Addu'ar mu gare ka ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Duk da sallolinka, kada ka manta da roƙar wa Amina tsarewar Allah da ita da abin da ke cikinta. Ka ji ko?" Sai duk jikinsa ya yi sanyi da kalaman Hajiya. Duk da tana yawan faɗa musu su dage da addu'a, amma na yau daban ne. Cikin sanyinsa ya amsa mata, ta dinga saka mai albarka kafin su yi sallama. Ta ce za ta kira shi in sun yi magana da malam zuwa gobe. Take son ta kai Amina Abuja, ba za ta ɓata lokaci ba. Bayan ta gama magana da ɗan malam, Nazir ta kira suka gaisa, shi ma abin da ta ce ma ɗan malam ta ce mai. Shi ma sai ya ji wani iri, Hajiya kamar tana barin wasiya. Suna gama waya ya kira ɗan malam a can Madina yana tambayarsa ko sun yi waya da Hajiya, ya ce eh. Sai yake tambayarsa ko ta yi mai nasiha da roƙon ya dage da addu'a, ya ce eh. Sai Nazir ya fara tambayar ko Hajiya ba ta da lafiya ne, ya tabbatar mai da lafiyan ta ƙalau. Sun daɗe suna tattaunawa kafin su rabu. Kan shi Nazir ɗin ranar Lahadi zai zo ya ga Hajiyar ya koma, saboda Hajiya is the best mother in the world. Ba shi ba, ko Hidaya na faɗin bata ga uwa kamar Hajiya ba. Mai kirki, mai kawaici, sai ta kira ta sau 10 su gaisa bata kira ɗan da ta haifa ba. Tunda suke da Hajiya sai dai ta bi su da addu'o'i. Ba ta taɓa saka ido kan samun su ba, ba ta taɓa tambayar su wani abu ba, sai dai su ɗauka su bata. Ta amsa tana godiya tana saka albarka. Ita da malam samun iyaye is blessing, ba su taɓa dogara ga abin hannun 'ya'yansu ba. Sai dai su bi su da saka albarka da addu'o'in samun nasara. Hajiya kuma suna gama magana da Nazir ta shiga wanka saboda tana sauri suka fita asibiti, bata tsaya ba. Tana fitowa ta ga wayarta na haske. Tana duba ta ga malam ke kiranta, ta ɗauka suka yi magana. Ya ce mata ya dawo, ta ce mai ga ta nan zuwa. Daman shi take jira. Mai ta shafa ta shirya cikin wani sabon lace ɗinta da mijin Aisha ya ɗinka mata. Suka aiko mata da shi, har da malam suka ɗinka mai shadda. Ganin dattakon mijin Aisha da kuma sanyin Aisha ya sa ta zaɓi ta kai mata Amina ta zauna a wajenta. Ta san za ta kula da ita, sannan kuma ba wanda zai san tana wajenta. In dai ba ita Hajiyan ta faɗa ba wani abu, ita kuma ta yi alƙawarin ba ma Amina da abin da ke cikin ta kariya da ikon Allah. Kicin ɗin shashenta ta shiga ta ɗora ma malam ruwan tea ɗinsa da take dafa mai na sassaƙen magungunan musulunci. Maganin sanyi ne, sai ta tafasa ta juya mai a flask, ta ɗauka da kofi, sannan wani ƙaton faranti ta fita zuwa kicin ɗin tsakar gida. Suka gaisa da Sulami, ta ga doya suka soya sai miyar albasa da suka yi. Ta ɗiban ma malam ɗin ta nufi shashen shi. A hanya ta haɗu da Anta Amarya ta dawo daga wajen malam ɗin, fuska kozai kozai kamar wacce ta tashi daga jinya. Sama sama Hajiya ta tsaya suka gaisa ta wuce. Anta Amarya ita kanta sai da ta bi ta da kallon mamaki. Ganin yanayin Hajiya ne da bata taɓa gani ba. Ko Sakina bata tambaya ba a kwanakin nan kuwa, ko bata shiga ba, in suka haɗu sai ta tambayi jikin Sakina. Sai ta danganta hakan da abin da ya faru jiya, uwa na ai ta tashi ta ci ta wasa. Da ita yanzu ma malam ta je ta ƙara ba mu haƙuri har ya sallame ta, bata samu wani kyakkyawan kallo daga gare shi ba. Ta bi shawarar Ɗayyiba, ta kira malamin su ta gaya mai, ya yi mata maganin uwani. Sannan ta sanar da shi ya dakatar da ɓarin cikin da Sakina take, ya ce zai kira ta nan da kwana 3 ta saurare shi. So take kafin lokaci ta samu malam ya kalle ta da kallon yafiya da ƙauna, sai abin ya zo mata da sauƙi. Amma kalli fa malam ko son ganin ta baya yi, ai uwani ta gama cutar da ita. Hajiya kawai ta shiga falon malam, yana zaune yana nazarin wani littafin Larabci. Ya amsa mata sallamar ta, ta shiga ta ajiye farantin hannunta ta zauna a gefensa suka gaisa. Ya tambayi cikin Amina, ta ce da sauƙi. Ya karya tukunna sai su yi magana. Littafin hannunsa ya ajiye, sauka ƙasa ya tanƙwashe ƙafa, ta zuba mai fara ci. Hajiya na gefe tana ƙara nazarin shawarar da ta yanke, tana fatan Allah ya sa malam ya yarda da tsarinta, kada ya matsa sai ya ji dalili. Duk da wajen ‘'ya'yansa suka ɗauko rashin son jin abin da ba sa so su ji ba. Su ma haka suke, ba su da yawan tafiya balantana bin ƙwaƙƙwafi. Sai da ya gama sannan ta tattara komai ta matsar gefe, ita ko yunwa ba ta ji. Cikinta ya cushe da yanayin da take ciki. Shi ma malam ɗin kallon ta yake cikin wani yanayi ya ce, "Zainabu, fuskar ki ta bayyana damuwa. Me yake faruwa ne?" Hajiya ta sauke numfashi kafin ta miƙe tana faɗin, "Magana ce da ni malam, mu shiga ciki." Yayi mamakin jin ta ce su shiga ciki, bai mata musu ba ya tashi ya bi bayan ta zuwa cikin ƙuryar ɗakinsa. Abin da ya basa mamaki, suna shiga ta sakayo ƙofa, shi dai yana binta da kallo, ta dawo ta zauna a gabansa a saman ƙatuwar dadduma da ke ɗakin.
Cikin ajiyar rai ta ce, "Malam, mun je asibiti. Likita ya ɗibi jinin Amina an auna kuma ya ga ciki wanda ya kai kimanin wata 4 da kwana 10 a jikinta." Malam sai ya yi mata ƙyar yana kallon ta na tsawon lokaci kafin kawai ya saki kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai da ya maimaita sau uku sannan cikin tsantsar farin ciki ya ce, "Kin gani ko Hajiya? Allah shi kaɗai ya san lamarin da ya ɓoye kan mamana da Umaru. Kai wannan labarin farin ciki ne Hajiya, masha Allah. Ina mamar tawa? Fata dai likita ya ce ba wata matsala ko?" Hajiya ta ce, "Ba wata matsala." Malam na jijjiga kai cikin farin ciki ya ce, "Madalla, Allah ya inganta, Allah ya bata lafiya ya zaunar da shi, Allah ya sa ta sauke lafiya." Hajiya ta amsa da amin. Malam ya ga yanayinta a wani sanye ya ce, "Hajiya, na ga ba kya murna ne ko da wata matsala ne? Sannan ya kamata a faɗa ma mijinta." Hajiya ta ce, "Na faɗa mai." Cikin mamaki ce, "Kin faɗa mai fa kika ce?" Ta gyaɗa kanta kafin ta ce, "Eh malam, kuma na roƙe sa bayan ni da kai ko Sa'idu ba zai ji labarin cikin nan na Amina ba malam." Malam ya kalle ta yana faɗin, "Ban gane ba." Hajiya ta gyara zama tana faɗin, "Ina da dalili na malam. Bana son cikin nan na Amina ya fallasa. Daga ni sai kai sai ɗan malam, shi ma dan ya kamata ya sani ne. Tunda shi ne uban cikin. Malam, kai min wannan alfarman, cikin matanka ba wacce za ta sani ko Sa'idu kada ya sani malam, dan Allah." Malam ya shiru kafin ya ce, "Duk na ji. To amma me yasa kika ce haka? Me ya dalilin ki?" Hajiya ta ce, "Zaka ji dalilina amma ba yanzu ba, sai nan gaba dalilin nawa zai bayyana kansa." Malam ya shiru kafin ya ce, "To sai yaushe Sa'idu zai sani? Balaraba ba, bai kamata ta sani ba, makafin uwa take ga mamana." Hajiya ta ce har Balaraban yanzu bata yarda da ita ba yasa ta girgiza kai kafin ta ce, "Ya kamata ta sani, amma a wannan gabar ita ma bai kamata ba malam. Ni dai ka yi haƙuri, akwai lokacin da zan faɗa maka dalili na yin haka, sannan za su sani lokacin in su sani ɗin yayi." Malam ya tari numfashinta da faɗin, "Yaushe kenan?" Hajiya ta kalle shi ido cikin ido kafin ta ce, "Kafin abin da ke cikin ya fito duniya." Ya kalle ta yana mamakin ta. Me yasa Hajiya ta ce haka? Sai kuma ya ga ba zai iya tura alfarmarta ba, yasa ya jinjina kai kafin ya ce, "Shikenan." Hajiya ta ce, "Ba shikenan ba, alƙawari za ka yi min ba wanda zai ji. Sannan kuma ina so na faɗa maka zan ɗauki Amina daga gidan nan, zan kai ta inda za ta yi rainon cikinta har zuwa lokacin da zai bayyana kansa. Shi ma bayan ni da kai da ɗan malam ba wanda zai san inda Amina." Malam ya fara tunanin da wani abu, a cikin mamaki ya ce, "Ina za ki kai ta?" Kai tsaye ta ce, "Gidan Aisha Abuja." Malam ya ce, "Aishan ce za ta iya kula da mai ciki? Nawa take? Ko ita ma ta haihu ne ban sani ba." Hajiya ta ce, "Ko ɗaya ban sani ba ko tana da ciki, amma yana da dalili na na aika ta can ɗin. Ni na haifa Aisha, na san halinta, za ta kula da Amina sosai, kuma ba ita kaɗai bace a gidan yanzu, akwai kakar mai gidanta da ta dawo gidan da zama. Kawai kenan za ta taya ta kula da Amina da abin da ke cikinta." Malam ya kalla Hajiya ya ƙara kallon ta kafin ya ce, "Duk me ya kawo wannan? Sannan in ta tafi karatun ta fa, kin san fa sun kusa fara jarabawa da kika matsa na biya mata ita da ƴan uwanta. Sannan mijinta ya kusa zuwa ya ɗauke ta kamar yadda kika bashi umarni." Hajiya ta ce, "Yanzu ba lokacin karatu ba ne, ta haifi abin da ke cikin ta lafiya sai komai ya biyo baya malam." Zai yi magana ta riƙo hannayen shi tana faɗin, "Don Allah malam." Idonta sai ya ciko da ƙwalla, ganin take in ta yi wani sakaci Amina za ta shiga wani hali. Ganin haka ya sa ya jijjina ma Hajiya kai kafin ya ce, "Na ji, na amince, mijinta fa, kin san ba za ki ɗauki matarsa ba bai sani ba. Sannan ita Aisha ai ba ita ke da kanta ba, a nemi izinin mijin nata." Hajiya ta ce, "Dan malam bai da matsala, na faɗa mai ya amince. Mai gidan Aisha kuma Usman, kai ne zaka kira shi kai mai magana. Na san ma ba zai ce komai ba. Ni kuma zan kira Aisha na faɗa mata komai, zuwa gobe nake so mu tafi. Kada ka manta malam, iya ni da kai da ɗan malam, ko Sa'idu kar ya sani balantana sauran yaran, dan Allah." Malam bai da ta cewa illa gyaɗa kai kafin ya ce, "Shikenan, na yi alƙawari zan kira Usman ɗin mu yi magana. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Ba zan ja da maganar ki ba domin baki taɓa aikata wani abu ba saɓanin tarbiyyar gidana ba. Na baki dama ki kula da mamana da abin da ke cikinta. Allah ya raba su lafiya." Cikin jin daɗi Hajiya ta amsa da amin amin. Sannan ta miƙe tana faɗin, "Na gode malam. Ka taya mamarka da addu'a, Allah ya tsare ta ita da abin da ke cikinta, ya raba ta da sharrin mugayen mutum da aljan." Wannan karan bai ɓoye mamakinsa ba sai da ya ce, "Hajiya, ko dai wani abu ya faru ne?" Da sauri ta girgiza mai kafin ta ce, "Ko ɗaya, ka san duniyar nan ta lalace, ba kowa ke zaune da kai don Allah ba, sannan ba kowa ke son ganin ci gaban ka ba." Daga haka ta buɗe ɗakin ta fice, bita da kallo yana ƙara nazarinta. A ransa yana tunanin me ya faru? Hajiya bata cika irin wannan maganar ba. Tabbas wani abu ya faru, sai dai ba zai matsa mata sai ya ji ba. Ya san bata taɓa aikata wani abu ba, bata da dalili mai ƙarfi, shi yasa zai bata goyon baya. Insha Allahu zai kuma taya Amina kamar yadda ta ce ɗin. Duk da bai taɓa gazawa mata da addu'a ba, shiriya da daidaituwa tsakaninta da Umar ba. Hajiya shashinta ta koma cikin wani yanayi, yanayin da take ciki tun lokacin da ta ji wayar Uwani da ƙanwarta. Wani irin dakiya da ƙwarin gwiwa tare da yaƙini babu wani mai yi sai Allah ne suka shige ta. Ta samu sukuni da suka yi magana ta fahimta da malam, yanzu za ta jira har ya kira shi Usman ɗin mijin Aisha.
Duk da ta san ba matsala Aisha kuma sai sun isa goben za ta yi mata bayani. Haka kurum ta ji hankalinta ya kwanta da Aisha saboda tana da bambancin halayya da sauran. Sanin halinta kamar halin ɗan malam ne. Ba da hayaniya ballantana yawan surutu. Ta leƙa Amina ta gani ko ta tashi, bata tashi ba. Sai wajen 12 na rana da ta sake leƙa ta, ta ga ta tashi da kanta ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan wanka ta taimaka mata ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito ta ɗauko mata doguwar riga ta saka, duk da ta rame ta wuya idonta sun kumbura kaɗan saboda kuka. Tea Hajiya ta sake haɗo mata da sauran doyar da suka karya da shi da safe. Kaɗan Amina ta ci doyar, tea ɗin ta shanye duka domin cikin jikinta na son shan tea, musamman ma da yake akwai madara a ciki. Sai da Hajiya ta bar ta ta nutsu sannan ta dawo domin ta yi magana da ita. Amina na zaune saman kafet ta jingina da gadon Hanne tana mai da numfashi. Lokacin da Hajiya ta sake shigowa Amina kuka take don ba za ta yi zaman mintuna 10 ba ta tuna da yaya ba da irin yadda mamanmu ta ɗaiɗaita rayuwarsu. Tana ganin Hajiya sai ta yi dubara ta share hawaye. Bata sani ba Hajiyar ta gani, amma sai ta yi tunanin saboda yanayin da take ciki domin abubuwa sun faru ne abin da ba su yi tsammani ba ne dukansu. Gabanta Hajiya ta zauna tana tanƙwashe ƙafa. Amina tana ƙoƙarin gyara zamanta Hajiya ta dakatar da ita da faɗin, "A'a mama, yi zamanki." Kanta ta maida ƙasa domin kunyar Hajiya take ji. Hajiya ta kalli Amina lokaci ɗaya ta kira sunanta. Ta amsa jin murya Hajiya, daga gani magana ce a bakinta. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Amina, ina son ki yi haƙuri ki kuma ɗauki rayuwa yadda ta zo miki domin bawa bai isa ya zaɓa ma bawa kansa wata rayuwa ba illa wacce Allah ya zaɓa mai." Amina dai bata ce komai ba. Hajiya ta ƙara gyara zaman da ta ci gaba da faɗin, "Ina so na faɗa miki gobe za mu tafi da ke Abuja gidan Aisha, can za ki zauna ki rainon cikinki zuwa wani lokaci." Amina ta ɗago da mamaki tana kallon Hajiya kafin ta ce, "Hajiya, gidan yaya Aisha?" Hajiya ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Nan Amina, na san za ki yi mamakin me yasa haka. Ina da dalili na Amina akan hakan da yasa ba za ki zauna a nan ba. Sannan ba na son kowa ya san da maganar cikin ki mama. Kowa nan da Hamida ne, kada ki faɗa wa kowa. Sannan shi ma batun tafiyar ki ba na so ki sanar da su. In na dawo goben da kai ki zan musu bayani. Ba na son koke-koken nan naku. Ki yi haƙuri, jarabawar ki ba za ki yi ta yanzu ba. Sai in kin haihu. Na yi miki alƙawarin karatu za ki yi shi har sai kin gaji. Ɗan malam ma ba zai taɓa tauye miki haƙƙi ba." Amina sai ta fara tunanin ko Hajiya ta san wani abu ne kan mamanmu da Anty Amarya. Sai dai bata ga wani alama ba. Ita yanzu za ta iya yin komai saboda cikin jikinta. Sannan za ta yi komai saboda ta tonawa mamanmu asiri da Anty Amarya. Kuma cikin jikinta ne makami, shi yasa bayanin Hajiya bai dame ta ba. Hawaye suka kawo idonta in ta tuna shekarunta da ta kwashe bata san daɗi da muhimmancin uwa ba. Gashi yanzu tana cikin wani siraɗi, siraɗin da uwa ce kaɗai za ta tallafa mata. Sai dai ina, mamanmu ta yanke wannan abun saboda son zuciyarta da kuma mugunta da zalunci. Ganin tana hawaye sa Hajiya ta yi tunanin rabuwa da su Hanne da karatunta ya sa ta saka hannu ta rungumo Amina kan kafaɗarta tana lallashinta. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Ki yi haƙuri Amina, ki daina kuka. Na ɗan lokaci ne, wata rana sai labari." Amina na sheƙar kuka ta ce, "Hajiya, ba ina kukan hukuncin ki ba ne, ina kukan rashin yaya ne. A yau ba ta a duniya, ina matuƙar jin kewarta." Hajiya tausayinta ya kama ta ɗago ta tana share mata hawaye. Lokaci ɗaya tana faɗin, "In kin tuna ta ki mata addu'a kin ji ko? Sannan in kin ji kewarta ki tuna da ni domin tamkar uwa nake gare ki. Ina nan saboda ki Amina, ni ba uwar Umar nake ba har abada, ni ina matsayin mahaifiya gare ki. Na yi miki alƙawarin kare ki da yardar Allah ke da abin da ke cikin ki." Tana faɗa tana share mata hawaye wasu na ɓulɓulowa. Hajiya faɗi take, "Ki daina kuka, na san za ki ji daɗin zama da Aisha na ɗan lokaci ne, za ki dawo in lokacin hakan ya. Amina ta gyaɗa kai tana faɗin, "Hajiya, ke da malam na san har abada ba za ku kai ni inda zan cutu ba. Sannan duk abin da kuka zartar kan rayuwata ina maraba da shi. Na yarda da hukuncin ki kuma insha Allahu za ki same ni mai bin umarnin ki." Hajiya ta ji daɗin haka ta dinga shafa kan Amina tana saka mata albarka. Kafin ta miƙe tana faɗin, "Kayan ki duk suna gida ko?" Amina ta ce, "Eh, akwai wasu a nan Hajiya." Hajiya ta ce, "To ai ba kaya da yawa za ki ɗiba ba. Nan gaba ma kaɗan za su yi miki sai ta ɗinka miki wasu a can kawai." Har Hajiya ta fice daga ɗakin Amina bata ƙara magana ba. Wani irin dakiya ne da taurin zuciya ke shigarta da ƙwarin gwiwa da bata san tana da shi ba. Duk da ta san za ta kewar su Hannatu da makaranta, amma gaskiya Hajiya ne ta ce na ɗan lokaci ne, wata rana sai labari. Ɗaya da wani abu na rana su Hanne suka dawo, sun ji daɗin ganin Amina ta ji sauƙi, ba su damu da yanayinta ba, sun ɗauka saboda bata da lafiya ne. Ita kuwa kallon su take yi tana tunanin sai dai su ga Hajiya ta dawo ita kaɗai za su yi kewarta, kamar yadda ita ma za ta yi kewarsu. Hamida kuma tausayinta take ji domin in ta kalle ta sai ta ji kuka ya taso mata. Ya za ta ji in ta ji abin da mahaifiyarta take aikatawa? Ba za su iya ɗaukan wannan abin ba. Su take tausayawa domin ba ɗan da zai so uwarsa ta kasance ba ta gari ba. Abin da kawai ta ba zuciya, amma dole wata rana Allah ya tona musu asiri kamar yadda ya fara tona musu a wajenta.
Kamar sun san Amina za ta koma wani wajen, ranar wuni suka yi tare. Ko Hamida bata ko leƙa gida ba. Suna tare har dare. Da malam ya shigo har shashin Hajiya ya duba ta, ya dafa kanta yana faɗin, "Allah ya miki albarka, Allah ya sauke ki lafiya, ya kare ki mamana." Ta amsa kanta na ƙasa kafin ya sake faɗin, "Kina tsorata cikin barcinki har yanzu ko kin bari?" Amina ta ce, "Yayi sauƙi baba." Malam ya jinjina kai yana faɗin, "Zai bari gaba ɗaya, ki dage sosai, ki daina kwanciya ba alwala, sannan ki rinƙa addu'a nan da yawaita karatun Alƙur'ani." Amina ta amsa da to. Ya daɗe yana mata nasiha kafin ya fita. Ɗakin Hajiya ya shiga suka yi magana, ya faɗa mata ya kira Usman mijin Aisha, ya ce ba wata matsala. Sannan baya ma gida, yana Lagos. Daga nan suka yi magana sama-sama kafin ya fice. Daman shi da Aba suka shigo, shi ma ya shiga ya gaida Amina. Bai daɗe ba shi ma ya fita. Amina bata damu ba, sai ma wani tausayinsa da ya kama ta. Mace ta saka shi a gaba da makircinta. Malam nan ya bar Abba, Hajiya ta yi mai maganar za ta kai Amina gidan ɗaya daga cikin yaran nan ta ɗan koyi wasu abubuwa, tun daga yanayin yarinta bata koyi wasu abubuwa ba. Sannan nan da lokaci kaɗan ɗan malam zai zo ya tafi da ita Amina. Abba bai tambayi ina za a kai Amina ba, sai kawai ya ba Hajiya da godiya yana komawa gida ya faɗa wa mamanmu yadda suka yi da Hajiya. A nan ne ma take jin Amina ba ta da lafiya. Mamanmu da ta ji haka shewa ta saki a ranta ta ce, auren dai zai ƙare a gantale ne, za a je koyon zama da miji. Shi yasa kwata-kwata bata damu ba, ita a tunaninta wahalar da ita kawai Hajiya take yi. Amma Amina da Umar ai sai hange daga nesa. Amma a fili sai ta nuna tausayawanta da cewa da safe za ta shiga ta gaida Amina kafin su tafi. Ko a ranta bata damu da sanin ina Hajiya za ta kai Aminar ba, wannan baya gabanta. A daren Hajiya ta kira Aisha ta ce gobe tana nan tafe. Aisha ta ji maganar kamar daga sama. Murna ta cika ta, da yake Usman ɗin bai riga ya kira ta ya faɗa mata ba. Hajiya ta riga shi ta da kamar ta zama mai sa'a, domin Hajiya ba sa zuwa gidan mutum haka sai da babban dalili. Amma ita yau ga ta Hajiya za ta zo gidanta, murnar ta ya kasa ɓoyuwa. Suna gama magana da Hajiya ta tafi ɗakin kakar mijinta da ke zaune tare da su, da suke kira da ya kaka. Ta da ita Hajiyarsu na tafe gobe. Har gari ya waye sa Hanna ba su san komai ba. Da safen da Hajiya ta ce ma Hanna za su fita da Amina su shirya su tafi har da suka ce to, ba su yi wani tunani ba. Sai suka yi zaton ko asibiti za su koma, ba su damu ba. Amma sanda suke shirin tafiya, Amina na kwance na kallon Hamida na shiryawa. Ta fito wanka. A ran Amina tana tunanin Hajiya za ta zame ma Hamida uwa kamar yadda ta zame mata. Idan ta ya kawo ruwa in ta tuna za ta yi nesa da su. Saurin share hawayenta ta kira sunan Hamida. Ba ta damu da ta waigo ba ta amsa mata. Amina ta ce, "Amina, don Allah ki kula da Jawad." Hamida sai ta saka rigar wata atamfar da ke jikinta sannan ta juyo jin abin da Aminar ta ce. Yanayin ta yasa cikin mamaki ta ce, "Wasiya kika fara bari ne Aminini?" Amina ta yi murmushi ta ce, "Eh mana, kin san rayuwa haka ta gada. Muna tafe ne bamu san muna tafiya da mutuwar mu ba." Hamida ta fara dariya tana faɗa, lallai Amina ta fara tunanin mutuwa. Hanne, zo ki ji. Hanne ta shiga ƙwala ma Hanne kira, sai gata ta dawo da farantin kayan karinsu tana faɗin, "Kiran me kike min Hamida, kamar kin bani ajiya?" Hamida na dariya ta ce, "Amina ce ta fara barin wasiya." Hanne ta ajiye abin hannunta saman kafet tana kallon Amina lokaci ɗaya ta ce, "To fa ta fara tunanin mutuwa ne ko Azra'ilu ta gani?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Amina ta ɓalla musu harara tana faɗin, "Ban sani ba, ku fa ‘yan iska ne, ba ku san abin arziki ba." Hamida ta ce, "Mu ko ke ne ba mu san abin arziki ba? Ki Amina, uban waye kai ki mai da abin arziki na faɗa min?" Hanne ta zauna tana faɗin, "Ki zauna mu karya Hamida, kada mu makara. Amina ina ga asibiti za su koma da Hajiya." Hamida ta ce, shi yasa ta fara barin wasiya kenan. Duk da tana jin su bata ce komai ba, illa tasowa ta ce su karya tare har Jawad da ya shigo yanzu. Gaba ɗayansu suka karya suna yin hirarsu. Amina tana tunanin shine na ƙarshen zaman su tare. Indomi ne sai soyayyen ƙwai da ti. Amina ƙwan ta ci ya taso mata da zuciya, sai da ta yi amai ta koma ta kwanta tana mai da numfashi. Su Hanne na mata sannu da za su tafi, haka ta ji kamar ta bi su. Har suka fice tana musu bye bye suka fita suna dariyarta. Wai Amina ciwo ya sa ta fara tunanin mutuwa. Ba su san cewa Amina za ta yi nisa da su ne na wani ɗan lokaci ba. Suna fita ta fashe da kuka, sai da ta gaji ta tashi ta rarrafa ta yi wanka. Sai a yanzu aka tabbatar da tana da ciki take jin wani sauye-sauye a jikinta na masu juna biyu. Ta shirya cikin riga da zani na kayan da Hajiya ta ɗinka musu ita da Hanne da Hamida. Abin da ya sa ma riga ta yi mata daman tun farko ɗinkin ya mata yawa saboda size ɗin Hamida aka yi mata. Kuma tun lokacin ba a rage kayan ba, ta yi shirinta da wuri ne saboda Hajiya ta ce da wuri za su tafi tunda ita a yau ɗin za ta dawo. 'Yan kayanta da ke nan kawai ta haɗa kala uku.
Sai azkar da addu'o'in da malam ya rubuta mata, sai magungunanta. Wasu kayan nata suna gidan Abba, wasu kuma suna gidan ya ɗan malam. Bata kwaso su duka ba. Zama ce kawai sai ta takumi tana tunanin yadda sabuwar rayuwa za ta buɗe mata. Ita da abin da ke cikinta, tana tunani tana hawaye, sai ga Hajiya ta shigo. Ta saurin goge hawayenta saboda kada ta gani. Ashe ta gani, sai ta nuna bata gani ba. Kallonta tai tana faɗin, "Mama, kin gama shiryawa?" Amina kanta ƙasa ta ce, "Eh Hajiya, ina kwana?" Hajiya ta amsa da faɗin, "To kin karya kuwa?" Ta gyaɗa mata kai tana faɗin, "Eh Hajiya, tare da su Hanne muka karya." Jiyawa tai tana faɗin, "To bari Idi ya dawo daga kai su makaranta mu wuce." Fitar ta ba daɗewa ta leƙo ta cewa Amina ta fito. Dogon hijabin da ta saka, jakarta da ta haɗa kayanta Hajiya ta karɓa ta fara yin gaba. Ita ma ta shirya tsaf da ita. Hajiya na gaba tana binta a baya har falon malam. Suka gaisa ya ƙara mata nasiha, sai ga Idi ya dawo. Hajiya ta miƙe ta ce za su tafi, malam ya ce, "Ko in kira Sa'idu ne su yi sallama?" Hajiya ta yi shiru kafin ya ce, "Ƙyale sa kawai, ai na faɗa mai jiya." Malam bai ƙara magana ba, shi ya rako su har bakin mota. Sai ga Hajiya Nasara ta fito domin ita ke da turakan malam jiya. Ganin Hajiya da Amina ya sa ta ce ko unguwa za su je. Hajiya ta ce eh, ba daɗewa za su yi ba. Malam dai na gefe bai ce komai ba domin ya yi alƙawarin ba zai ma Hajiya katsalandan kan abin da ta tsara ba. Ya yarda da ita fiye da duka matansa, ba za ta taɓa aikata ba daidai ba. A gaban idon Hajiya Nasara da Malam suka fita daga gidan, Idi ke jan su a motar Malam ɗin Farado baka suka ɗauki hanyar Abuja. Amina na ta share ƙwalla, Hajiya na kallon ta bata ce komai ba domin ba za ta hana ta koke-koke ba. Sajiya ba su yi nisa ba a baya fito zai tafi gidan gona. Malam ke faɗa mai Sajiya sun tafi, ya mata fatan dawowa lafiya. Bai daɗe ba gaisawa kawai suka yi da malam ya shiga motar sai ya tafi. Bayan tafiyarsa sai ga mamanmu ta shiga gaida Amina da Hajiya Nasara ta fara cin karo. Ita ke shaida mata Hajiya sun fita da Amina. Maman bata damu ba, a ranta ta ce a gaida Aisha. Shashin Anta Amarya ta shiga ta duba Sakina, sannan suka kule ɗaki suna ƙulle-ƙullen su da suka saba. Maman ke faɗa wa Anta Amarya abin da Abba ya faɗa mata. Hajiya ta sanar da shi kan Amina da tafiyar su yau. Anta Amarya ta tawa baki tana faɗin, ko shi yasa daga jiya zuwa yau take wani shan ƙamshi, ko Sakina ta daina leƙo ta su gaisa. Mamanmu ta ce yaushe kuwa, tana can tana shirin kai ta inda za ta ƙwace mata miji. Anti Amarya ta ce aikin banza ne wannan, ai ɗan malam ɗin yana tafe nan da wata 2, in ya ɗauki Sakina suka koma, ai sai na ga ƙaryar koyon kula da miji. Wai ina ma za a kai ta ne? Mamu ta ce oho, ni dai ya ce mu gidan ɗaya daga cikin yaran mu. Anti Amarya ce ni ba ma wannan ne a gabana ba ɗaya ba. Malam nake jira ya kira ni, so nake ai ma Sakina maganin abin da uwan ta mata da ta ki bari in an gama da wannan ɓangaren maganin ta ba mai matsala ba ne. Mamu ta ce ai Allah dai ya tsine ma uwa ne. Anti Amarya ta ce amin, matsiyaciya ce ta gaban nunawa a jarida. Nan suka ci gaba da tattauna yadda za su taru su yi maganin uwa na hankali kwance. In sun gama da matsalar Sakina, suna ganin Amina ba ta gabansu. Suna ganin ita karamar alhaki ce, bata isa ba yanzu. Abin da ba su sani ba, wanda bai isa ba Allah ya fi nuna ishararsa a kansa. Sannan a lokacin da uwa take ɗauke musu hankali, ɗan zakin zai girma. Sannan tsammanin abin da ba su yi tsammani ba zai faru. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.